Kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. Kai tsaye muna tare da shugaban hukumar Zarota na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Alhazai. Muna barka da zuwa a cikin wannan shirin.
To, salamu alaikum.
Kamar yadda muka faɗa muku, insha Allah cikin iyawa Allah yau za mu tattauna tare da shi kuma ga irin nasarorin da wannan gwamnati ta Honorable Bello Muhammad Matawalle ta cika kusan shekara 2 yanzu. Irin ranka ya daɗe, wani irin ci gaba aka samu wannan gwamnati tun daga hawan shi His Excellency Honorable Bello Muhammad Matawalle zuwa wannan lokaci?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'du. Alhamdulillah, Matawalle kuma Shatiman Daula ta Usman Dan Fodiyo, Allah shi amintar da shi.
Amin.
Ya samu gagarumar nasara wadda ni a gurina ta hi tituna, ta hi gine-gine, ta hi airport wagga wadda za a yi wadda wasu ke yarfe a kanta. To, abu biyu ne ni idan Matawalle ya tsaya akan wannan, wanda duka kira ne kanshi musulmi mai imani a cikin jihar Zamfara. To, mu in an ka tsaya bakin nan mu alhamdulillah. Ba wai magana shekara 2 ba, in zai buge 8 ba a ɗauki ƙur'anin Allah an ka jefa cikin najasa ba, gara a buge 8 ba a jefa ƙur'anin Allah cikin najasa ba da a maida mana Zamfara su zama Abuja, don girman da aka Alƙur'ani. To, gwamnatin Matawalle ba wai ƙur'ani ba, Ishimawi ba baka ji an jefa cikin ƙur'ani ba, ba ka ji an jefa a hallari ko makama da abin da shi haka balantana a shi an jefa ƙur'ani cikin masai. Wanda kamar da taɓa faɗa da muka taɓa yi baya, an so harko-harkon gwamnatin da Allah subhanahu ta'ala ya ba shi dama da yake da gaske ya kai akan maganar tsaro. Ganin cin nasarar wannan ya sa aka je aka fara jefa wani sashi na Alƙur'ani a Shatima Model Primary School, wanda baya ƙasar nan, yana can wurin magana ya za a yi al'ummar Zamfara su amfani da arzikin su da shi, wanda an sha faɗa, an sha faɗa, gwamnatocin tarayya da na jihohi sun sani Zamfara tana ɗaya daga cikin wata kan gaba wurin ma'adanai. To, daidai wani lokacin bai ƙasar nan ya bugo mini waya, ya ce ya ji an ce an ga wani nau'i ko kuma wani sashi Alƙur'ani mai girma a cikin najasa, an kaɗa shi a toilet a Shatima, yana son ya ɗauki mataki. To, wannan matakin shekara ta 2 yanzu da wata 1 da 'yan kwanaki, tun sannan ba a sake jefa komai cikin najasa ba. Wannan abun godiya Allah ne, kulawa ta ce shi a shugaba sai ya so aka yi. Saboda na farko ƙur'ani da mutuwa su ne manzo Allah ce ban mana ababen wa'azi, ya bi mana guda biyu, da Alƙur'ani da kuma mutuwa. Mutuwa wa'azi ce, Alƙur'ani wa'azi ne, kuma siffa ce ta Allah. Aka zo tafiya ta tafiya, an haka babu mashiga game da ƙur'anin Allah, saboda bi mun kange wurin ba, aka dawo ana jefa ma makabartu a wuta, sai a je a ɗauki layu, a je a buɗe abin da kabari, a jefa mai laya, ana kunna makabarta wata abin da mutum gani ba. Shi ma da ya zo lokacin da kwamishinan lamuran addini ya kira gare shi, muna tare.
A cikin makabartar unguwar Gwaza. Ya ce to yana so ya nemi gwamnati cewa don Allah a taimaka mu bayan Allah da suke kwance nan, saboda irin abubuwan da ake yi. Nan take da ya karɓi abun magana, bai ce bai tsaya wata wata ba, bai ce komai kawai sai ya nune ni, sai ya ce man to ga wani aiki ya ƙaru, yana son ya ga cewa makabartu an da samu wuta. Tun wancan lokacin har yau, da macijin da anka ce in ya fito kunna wuta, da ni da shi gwamnan ba wanda ya yarda da cewa hakan da ya ce kawai ɗauki mataki. Alhamdulillahi aka ɗau mataki, babu dare ba rana, ba ni bacci sai gari ya waye. Duk lokacin da wani munafuki ko wani fasiki zai je ya sa wuta cikin kabari, daidai wannan lokacin idanuwa na huɗu, Matawalle idanun shi huɗu. Saboda mi ni wakili ne nashi. Inda Matawalle bai da sha'awa, bai da ra'ayi, wa'annan abubuwan da ba a daƙile su ba. To amma maganar Qur'ani na an ji shu, maganar littafin Allah, abin nan makabartu da ake kunna ma bayan Allah wuta an ji shu. To alhamdulillah, kamar da ce maka, duk da waɗanga abubuwa ɗin da siyasantar da kashe mutane da ake yi, wanda mai daraja gwamna Allah ba shi wannan nasara, aka siyasantar da kashe mutane, wanda in ka tambayi mutanen daji da wa'yansu nau'in 'yan sa kai da waye, za ka gano cewa siyasantar da kashe mutane ake yi a Zamfara, wa iyazu billah. Wanda rayuwar mutum guda mumuni ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Ka'aba, ya ce Ka'aba kina da girma, kina da matsayi, amma rayuwar mumuni guda ta fi ki. To rayuwar mummunai nawa an haka shi a cikin jihar Zamfara? Duk ɗaro da duk bala'in da ka ji ana sha, wallahi ina tabbatar maka da cewa abun da waɗancan suka yi ne shi ne yake bibiya, kuma bai yiwuwa an husata Allah. Kamar yadda bokayen su ke gaya musu cewa idan kana so ka yi samu nasarar mulki ko wani abu, to ka husata Allah, shi kuma ya biya ma buƙata. Shi yasa ake luwaɗi bisa Ƙur'ani, a buɗe shi, a raba tsakiyar Ƙur'ani, a hau, a samu yaro a hau ana luwaɗi da shi. Wannan bala'in shi ne ya dame mu. Yau an waye gari ba wannan. Sannan abu na gaba, kamar yadda nace duk bai tsaya nan ba, ita kanta harkar tsaron kwana 100 da aka yi ta kai babu wani maganar a kashe-kashe da wasu abubuwa da aka yi. Kowa ya gani, mai daraja gwamna don an gayyaci Fulani da Hausawa, an zo an yi abin da ya dace, an yi buki na musamman, an yi sharu, an yi duk abin da al'adarsu, an zo an yi su tare da mu da shi mai daraja gwamna. Akwai waɗansu daga cikinsu waɗanda ni da ka gani nan, billahi lazi la ilaha illa ina shiga cikin daji, kuma wallahi in cimma waɗannan bayan Allah ina musu wa'azi kuma ina kiransu, wallahi ban shakka ban shayi. Don na taɓa ce mai daraja gwamna ya bani dama in haɗa kwamiti mu rinƙa shiga cikin daji muna yin kira da nasiha da wa'azi da su. Suna buƙatar wa'azi, suna buƙatar tunatarwa. Sannan mahi yawancinsu akwai wanda ko kare ko kaza bai taɓa kashewa ba, amma yana can daji. Suna tsoro da fargaba shigowa cikin gari, ba don komai saboda an tayar musu da hankali, an hana su zaman lafiya. Ya shi ne ka san na ce idan ka ce Bafulatani duk hillani, in kai mana, in kai Fulani kashin goro, ka ce wai duk Bafulatani an bandit ne, na ce to Buhari an bandit ne, Matawalle an bandit ne, ni na Aliyu Alhazai an bandit ne. Saboda duk ɗan asalin wannan jiha, jihar Sokoto kakkaf, duk wanda bai raɓi ko bai da wata alaƙa da Fulatani, to ba ma guje ne.
Akan wannan, wallahi Matawalle abin da ya yi, kaga garu ganin da aka yi wanda aka hana shugaban ƙasa yi ta, 'yan majalisa munafukai suka hana a yi ruga saboda kada a samu zaman lafiyan. Amma Matawalle daga zuwa ne zo ba tuntuɓa kowa, doka ce ta ba shi dama ya yi abin da al'umma jiha take so, ya je ya yi. To dukkan ji wani fitina da wani tashi hankali, ba kakka ɗauka cewa wai nan mutanenmu ne, 'yan uwanmu Fulani masu neman abinci da dabbobi kiwo da waye da sauransu, kaka ɗauka su ne suke zuwa suna yin wasu aika-aika. Ta inganta, ta tabbata akwai baƙi da ake kwasowa daga wata ƙasa, daga wani wuri, suna shigowa nan suna taimaka ma wa'yansu don a tada zaune tsaye. To
Yanzu kafin mu shiga a cikin wannan shiri tsoka, a kwanakin bayan ga kuma za mu ce sati 2 da suka wuce ko sati guda da ya wuce, mun ga yadda bandits, ɓarayin daji, suka shiga a makarantar Bakura suka kashe ɗan sanda guda da mai gadi da kuma suka ɗauke. Mun ga ma sun saki video clip a social media na cewa sai an ba su miliyan 350. Shin yanzu kuna da masaniyar wannan abun da ya faru?
To na riga na kai maka ƙarshen magana. Duk wanda ka sani wanda za a ce maka wanga siyasantar da al'amari ko adawa ko wani abu, wato adawa ake yi ta hauka. Yanzu me ribar mutum? Wallahi wallahi waɗanda ba su yi wa gwamnatin nan da mutum da fatan alheri, wallahi suna murna, suna jin daɗi ga irin abin da ke faruwa. Sannan tabbas wallahi idan aka bi za a ga akwai hannunsu dumu-dumu a cikin wannan aika-aika da ake yi. Sannan maganar an kwashe ɗalibai, an kwashe abu, wato munan kishi ne da ba mu da shi mu 'yan Zamfara, ba mu da kishi. Duk mutumin kirki, duk wani mutumin kirki in ya zo Zamfara, ya zo da wasu abubuwa na alkhairai, za ka ga ya zama shi an maƙiyin mutane. Mutane ba sa mashi fatan alheri, ba su taimako abin nan nashi. Don me Allah zai ba shi nasara? Mai daraja gwamna, ni na sani wannan ɗauke-ɗauken ƙarya ne, siyasantar da lamarin ake yi. A ji a ɗauki yara a ba su to miliyan 300. To ni ko 300,000 ko naira 300 ina ba da, wallahi ni gwamna a ba su. Allah nan, Allah babu wani mai kashewa, ba mai rayawa, babu wanda duk dabara. Idan Allah ya waɗannan yaran za su dawo da rayuwarsu, billahi allazi la ilaha illa hu, ko Sambisa sun ka shiga sai sun dawo. Idan Allah bai yi ba, in ba miliyan 300, in biliyan 300 an ka ba, wallahi ba za su dawo ba. Don haka ni abu da ke kira ga mai daraja gwamna, kowa ka a sake ba kwabo, ya sani babu Allah, aya ce ta Qur'ani, maganar mu Allah ce wanda babu inkari. Maganar Allah ba wani maganar salonka ko dabararka a ce Allah ya ce ko Annabi ya ce. Ga mai imani dole ya saki jiki, ya saki jiki, dole ya yarda ya amince da abin da Allah ya ce. Don haka rayuwar mutum, abin nan, duk abin da ya samu ɗan adam, Allah ya riga ya tsara shi. Qul lam yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi wa ala Allahi wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Don haka naira 10 ka aba kuwa, idan Allah ya za su dawo, Allah sai sun dawo.
Mun ji abin da gwamnan Katsina ya fitar shekaran jiya na cewa mutanen da ake zuwa ana attacking suna saurin ba da kansu. Me za ka yi kira a kai? Shin duk wanda yanzu mutane suka zo, bandit suka zo, kawai zai ga ya saranda kawai ya bi su?
Ni ya ridan kan wanda ba da kwabo ne. Ni bindigogi garan ko ina da abin nan bom bom, amma billahi lazi babu wanda ya ka iya taɓa ni wallahi in ba Allah ya ce taɓa mu ko mala'ika ne.
Sai in Allah ba shi umarni.
A mai girma kwamanda, matsayinka na shugaba kuma malami, kamar wani kira ko kuma jan hankali za ka yi ma 'yan uwa Fulani da kuma Hausa ganin cewa a abu ɗaya ake, a rungumi zaman lafiya domin samun ci gaba ita wannan jiha ta Zamfara?
To, ni kiran da zan ma 'yan uwana Fulani, abun kunya ne gare mu, gare su, abun baƙin ciki. Jinin Shehu Usman Dan Fodiyo, Bafulatani yana da asali. Bafulatani, Fulani su suka kawo addinin Musulunci a wannan nahiya tamu. Afirka gaba ɗaya Bafulatani ya kawo, ya jaddada. An isko ana tsafe-tsafe, ana bori, ana menene, don harkar baɗala. To Fulani su suka so gyara wannan, suka kawo addinin nan namu na Musulunci ya yi amfani, ya tasiri. Kowa ya san da wannan. To yanzu yaushe kai da jikan Shehu Usman Dan Fodiyo, jinin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda in an ka bi salsala wannan jini na Fulani, wallahi an bi tarihi zaka ga ya laƙu, ya manne da zuriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Fulani Larabawa ne. Ina ne babu Fulatani?
Babu.
Makiwata ne. Annabi nawa makiwaci? Annabi nawa ya yi kiwo? Makiyaya ne. Ya ake Bafulatani ya san wata eki? Mahi yawanci mutanen da ke zuwa ‘yan an ribce su, hatta da maganar Boko Haram ɗin nan, ana ta za ka isko Emeka ko Joseph daga bayansa ko daga wani abu, su ne ake ce Fulani. Wannan gyaran kati ce wanda duk bai so ya gane, wanda ba ka gane da shi, wanda ka so ya gane kuma in ya ji zai ce yes, tabbas wallahi wannan sharri ne, kuma ba da komai, wallahi da addinin Musulunci yake faɗa, ba ana faɗa ba ne da kowa. To wai Bafulatani ya ce ya zo ya zama kidnapper, yana karɓar kuɗi, to don ya ci wace riba? Ina zai kashe kuɗin? Me ya amfani kuɗin gare shi? Wallahi Fulani sun yi gwamnati mu a ba su dabbobinsu, a ban masu burtullansu inda dabbobin su suke bi suna wucewa, a ba su su je su tabbatar suna iya zuwa su tashi daga nan zuwa nan kamar yadda sun ka saba suka gada, su je dabbobin su ci abinci. In nan rani ya kama su yi nan, idan aka ce maka ruwa sun sauka ko ina ne, su kore shanunsu daga nan kuwa Ilori har can ƙasashen Iyamurai ɗin. Wannan shi an san Fulatin da shi, ba a san Bafulatani da wata aiki ko na ba. Wannan wasu abubuwa ne, sharrin Yahudu ne, sharrin munafukai ne, su ke siyasantar da wannan al'amari, suna koya masu abubuwan da ba su ba. Yaushe Fulatin ya iya riƙe wata aiki? In ka ɗau ɗebe sanda, sanda Bafulatani ya sani.
Na'am, Alhaji Aliyu Alhazai, ɗan siyasa kuma malami.
Almajiri.
A wannan gwamnati taku ta Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, ko da an ka zo ita kusan in ce ita jihar Zamfara jiha ce wacce ta ƙaddamar da shari'a Musulunci tun shekara 20 da suka gabata. Ko za ka ɗan iya mana bayani na ƙoƙari da wannan gwamnati ta yi akan harkoki na shari'a Musulunci da taimaka musulunci?
To wannan fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malaman jihar Zamfara tun kamin mai daraja gwamna ya hau wannan kujerar, ni a gaba na yi alƙawari da Allah cewa duk abin da shi harkar almajirai da malamai, harkar shari'a Musulunci, zai batta ga hannun masananta malamai da su gudanar. Kuma alhamdulillah da aka yi ɗin kuma ya yaka. Ba wanda bai san da wannan ba. Ya jawo malamai a jikinsa, ya kawo su kusa. Akwai wa'yansu daga cikinsu da aka ba su matsayi sun nuna kamar ba su da sha'awa, amma saboda fahimtar cewa shi mai girma gwamna da gaske ya kai, Kuma yana nuhin Allah. Don haka suka haƙura su karɓi muƙaman nan don su taimaka.
Ranka ya daɗe.
Babu wani abu wanda aka ce gashi yau an zo da shi wanda ya shahi addinin nan namu, wato addinin zaman lahiya, addinin kwanciyar hankali, addinin da shi kaɗai ne addini tsarkakakke gurin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam. Saboda haka wannan, kamar yadda na ambata maka, yarhe da wasu abubuwa da waɗansu ke yi don su cimma nasara game da abubuwansu, wanda Allah ba zai taɓa ba su wannan nasarar ba. Allah ba zai taimaka musu ba. Allah yana taimaka mutanen kirki. Don haka idan ka lura, ni na sani an samu sauƙi da sassabci sosai. Na gaya maka tun wurin gefenmu yanzu misali, Zarota. Zarota ba Hizba ba ce, Zarota ba ɗan sanda ba ce, amma an ba mu aiki saboda ganin matasan da ke ƙarƙashinta. Aƙalla akwai sama da mutum 3,000 matashi ƙarƙashin jagorancin wagga hukuma wadda aka dakatar da aikinta yanzu saboda wasu dalilai da kuma munafukai, wanda shi mai daraja gwamna ya san dalili. A kaga mu ma mun san abin da muka yi. Yau Matawalle inda bai da ra'ayi game da abin da shi harka addinin nan namu, ba zai ce a je a tsare inda ake jefa Ƙur'anin Allah cikin nasa ba. Wanda kuma ku ga ku 'yan jarida sai ku haɗa man when last aka je aka jefa wani littafin Allah cikin najasa a Zamfara? Yaushe rabo?
Babu.
Ƙur'ani abin nan makabartu da ake kukkunna mota, ai abin ya taso da yau in ka ji wannan ta kama, gobe ka ji waccan. Da ya ce a je a saisaita, a yi ma al'amarin garin bawul, a yi saita hama, an tafi an yi. Kuma alhamdulillahi yin nan da mu muka taya da kanmu mu ta. Sannan abin da ma ba ku sani ba, lokacin da muke aiki kusan ni kaɗai ka iya gane cewa gwamna wani lokaci yakan biyo ni, ina sani ba tare da kowa ba. Yanda ni kaina in zan hita ban fita da kowa cikin mota, ni kaɗai ne har sahi. Haka shi ma yana fita yana lura da wasu abubuwa da yake lura da su, kuma ya san duk abin da ake yi. Babu inda Matawalle bai shiga komi dare.
A mai girma kwamanda, idan muka yi waiwaye akan ayyukan mai daraja gwamnan jihar Zamfara da kai an ka fara a cin ita wannan gwamnati, kamar akwai ayyuka waɗanda ya tun daga asibitota, a wuraren ruwa, ruwan sha da sauran kafafen yaɗa labarai. A nan baya baya ma ya ƙaddamar da aikin wata hanya ta Anka mai tsawon kilomita kusan 30. Kamar wani tsokaci za ka yi ma al'umma akan ayyukan da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya gudanar a faɗin wannan jiha domin al'umma su amfana?
Wallahi Matawalle ya gudanar da abubuwa da yawa cikin tsari. Tashin hankalin da al'umma suke ciki da fitintunun da ke tasowa su ne suka lulluɓe ayyukan nashi. Amma ina gaya maka ayyukan da Matawalle ya yi, idan za ka ɗauko su tiriyan tiriyan, wallahi ya yi waɗanda shekara 8 suna mulkin jihar.
Amma 'yan adawa suna cewa irin hanyoyin da shi wancan tsohon gwamna ya yi da sauransu, irin rural areas, shi Matawalle kusan bai ma yi komai ba, za a ce kusan siyasa ta jaye hankali ne a halin yanzu. Me za ka ce akan wannan?
To ya za a yi? Ba wai siyasa ta ja hankali ne ba. 'Yan adawa munafukan Allah su suka ja hankali.
To kana ganin yanzu gashi kuma an haɗe akwai wasu adawa, ai za a Zamfara za mu iya cewa babu wata adawa yanzu.
To ba mu iya ganewa sai kowa ya yarda da abin da Allah ya yi. In sun yi imani da cewa Allah ya mutu da gwamna, ai in ka lura har yau duk cikinsu duk wani wawa in ya tashi jawabi sai ya ce Matawalle bai ci zaɓe ba. Ni na ce uban wa ya ce Matawalle bai ci zaɓe ba? Wallahi Matawalle ya ci zaɓe.
Inda zaɓin Allah ne.
Wallahi an zaɓe. To don girman Allah da zaɓin Allah da zaɓin uban mutum wane yake?
Zaɓin Allah.
To wa abbe su Allah ya zaɓe mu.
Amin.
Allah ya zaɓe mu. Duk wanda azahar Allah sa ya ce bai suna ni. Allah sa duk wanda azahar ce bai suna Matawalle. Allah ya zaɓi Matawalle.
Kuma Allah nan da ya zaɓe kuma Allah shi sai zaɓi ne.
Kamar ko za ka iya bayyana mana waɗansu ayyukan waɗanda kai ba za ka mance ba, musamman a yankin ka na Shinkafi da ka fito?
A aiki ga can, ga university can tana ta ana ƙoƙarin ta jami'an musulunci kekewar da duk yankin gaba da kankan.
Wato wannan ai ba aikin jiha ba ne, ba aikin Matawalle ba ne.
Aikin wane?
Aikin kamar wata ƙungiya ce ta addini.
To ƙungiyar addini in babu taimakon Matawallen ga jiha ta in bai so ba, kana ganin zai faru?
Mu muna magana akan irin ayyukan da ya yi.
Ayyuka ga asibiti can da aka yi a Bondanin gidan macizai.
Eh, mun ga wannan, tabbas mun ga.
To a Shinkafi.
Akwai hilin jirgi, shi ko ya za ka cewa?
Hilin jirgi yana nan tsawa mara shi. Yanzu ba gashi na ga area ba. Hili da naira 45,000, 40,000 da nawa. Yau sai amma saboda aikin da ake yi yau hili sai ka ji abin ana magana miliyan 1 saboda abu, wato abu za ta sha mamaki. Ai wallahi malam, ina gaya maka, na farko dai ni ba Buhari ba ne, hatta da mai daraja gwamna ya tabbatar da wannan, sannan duk wanda jihar Zamfara sa haka. Amma ina mai jaddada maka, wallahi ayyukan da Matawalle ka yi, shi wannan rurutawa na abin da ba a bai ce an yi shi abbe yi, amma ayyuka na yana tsagawa. Wannan hitintunan su ne ke hana Ana ganin su.
Ana ganin su.
Babu inda abubuwa ga sunan nan yanzu kamar cikin garin Gusau, kowa ya san halin da ake ciki, ya san kuma irin ayyukan da Matawalle zuba cikin jihar nan da ƙoƙarin mai da Gusau, ya cire ta daga zamanta na headquarter local government a mai da ita headquarter ce ta jihar Zamfara, ba kamar wata ke baya ba. Kuma kowa ya gane ɗauki hanya kuma ana kai.
So matsayinka na sanannen ɗan siyasa kuma a jami'i a ita wannan gwamnati, kamar wani kira za ka yi matsayin aikin da aka yi a halin yanzu na membership da ake gudanarwa na 'ya'yan jam'iyyar APC? Wani kira za ka yi ga su 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma matasa su hito a yi musu wannan kati na zama ɗan jam'iyya da kuma shi katin zaɓe, kasancewar dukansu a abubuwa ne waɗanda ba za ka yi zaɓe ba sai kana tare da su? Wani kira za ka yi ga su?
To ni ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, yana da kyau wannan ƙuri'ar katin yanzu ita ce makami namu, ba AK ba, ba maganar wani bom ko wani mai wannan katin wajibi ne. Yana da kyau mu yunƙura mu ce domin mu zama mutanen kirki su wakilce mu. Jagoranci ko shugabanci na banza da ake zaƙulo wasu da rashin cancanta shi yake kai mu ga aikin banza. Abin da zan sanar da ku, lokacin da farkon a interview ko zuwa da kai da gwamna a gidan rediyon Zamfara, farkon hawa ne gwamnati, farkon magana ce nan ne ya ce ya ba hukumar zaro ta dama kada wani ya zo ya ce zai yi aikin ko kuma zai je ya sayi abu in ya ba shi aiki a Bukkuyum, ya ce zai zo an ka ya sayi siminti ya akwai shi a can Bukkuyum, saboda nan ya fi sauƙi, ko ya zo da shi daga wani wuri, ko ya zo ya ɗauki lebarori daga wani wuri ya zo da su. Irin abin da ya faru wanda ya haɗa mu da rashin fahimta tsakanina da 'yan majalisa, wayansu daga cikinsu, saboda ba kowannensu ba, akwai almajirai cikinsu, amma yana ɗaya daga cikin abin da har kuka ji an yi magana cewa an dakatar da ni, an yi kaza. Wannan duk abu ne na hasada, kuma ni ban shakka, saboda umarnin da gwamna ya ba da, Allah ya ba da wannan umarnin, shi yasa nan laƙi. Ai na yi magana na ce an kamo kuɗi daga majalisa. Don mi majalisa tana da ƙarfi, majalisa ta zo ta yi ƙarata in yi furubin cewa an turo kilak ya kawo cin hanci. Ka je yanzu bala'in da ke faruwa Plateau, musulmi suka yi wa mutane wanda ba musulmi ba. Ya za a cewa Plateau musulmi 70% nasu musulmi sun dominating wurin, amma don saboda Mu sauƙin lamari da addinin mu bai da tashi hankali ba, amma aka zo aka ƙyale. Ba a taɓa samun gwamna ko mataimakin gwamna musulmi a can Plateau ba. Yaushe an ka gama yanke su, wai har a ce wai wani daga Zamfara, bala'in da muke ciki, wai in zo a ɗauko duk gaba ɗaya, hatta da mesin, hatta da fesin. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ɗan Plateau ne. Allah ka isa mana gare su. In dai akan wannan ne, ni komi ba so ga wani. Duk abun na fi son Allah ya ba ni da wani ɗan iska ya bi ni. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ni da wani grudges, kuma ba mu kowa laihi ba, kuma ni ba wannan ni zalunta, kuma ban ci amana kowa ba, ban ci kuɗin kowa ba. Amma cikinsu 'yan majalisa namu na jihar Zamfara, wanda su ji tsoron Allah su taimaki wannan bawan Allah, su a da yawa akwai wanda suke ja mashi zagi. Matawalle in person, wallahi yana da niyya mai kyau, kuma yana yi, kuma yana tausaya mutane, yana tausaya mana ƙasa. Amma tsakanina da girman Allah, ban da wani abu da ya faru tsakanina da su sai turo mani da aka yi, wanda ya ce ni ne abin nan director works a house, wanda ya ce ni ne orderly din speaker. Na ce me ya kawo ku akan waɗannan da aka kama da ɗan kwangila na a ce kada ɗauko ko ɗan wani local government, kada ɗauko a kago wata local government, a tsaya ɗauki yan wuri aiki wai, amma ka ce ka ɗauko Plateau, yan Plateau wa'annan da yanzu suka samu cikin bala'i. Yanzu haka yan uwana na jini suna Plateau zaune, sun kasa, sun je ɗaura aure sun kasa dawowa, suna can. Akan mi? Don mi ya za su cacace da su? Ya za a yi mai imani wanda ya sa abu da suka yi mana fa'atadu bi misli ma atada alaikum. In ka bar magana Allah ka halaka. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, an ɗauko majalisa sun ka ce wai duk Zamfara ba wanda adda kuɗin da zai zakoya musu aiki nan ba tare da an ba shi koko wani cewa wallahi ƙarya ne. So ba ni dama ni in ce biɗo wanda zai musu. Kai ka san ƙarya ne a ce a Zamfara wai a rasa wanda zai zo ya yi wannan. Wannan ba muna yi ba ne wai don mu ka abu nan dan gida na yanzu. Ko da kuka zo na ji kuna jin na ce ma ɗaya daga cikin yaran da ke kula da gida na Joshua, ko ba haka an kai ba? Ba musulmi ba ne, amma yana da amana. Kuma ni addini na bai ce in kyamace shi ba, bai ce munafiki an cika in zama shi wanda babu wani abu da ka damu wannan gwamnati yanzu banda munafukai su ka walwala. Kuma shi mai daraja gwamna bai gane ba. Mu kasuwanmu na ce muku ba ta tashi, babu riba, saboda in baka yi munafurci wato kana ƙasa. Yau da na yi munafurci a Zamfara ka kaf, in na ce maka kaf, tun daga mataimakin gwamna a ƙasa ba wanda zai hina kusanci ga Matawalle. To ni ban iya ba, ban san wanda aka yi ba, kuma Allah shaidu ne. In sai na yi munafurci in samu kada Allah ba abincin. Don haka wannan shine farko abin da ya fara kawo matsala, aka ce na rena 'yan majalisa. To in dai akan umarnin gwamna, sannan umarnin ga da ya daidai da umarnin Allah ma subhanahu ta'ala, a ce na bi wai na ƙi biyayya, uban kowa ba mu biyayya. Man la da'ata li mahaluki fi ma'siyati halik. Ko kai waye kai, ko ubanka ko uwarka, ba za ka yi musu da'a ba kan sabon Allah. Wannan akwai muni wanda na zo na tara, ai abun yana nan recorded, yana aje, hatta da kiran ɗin da aka turo ina da recorded na shi, wanda ya zo aka ce a bani kuɗi, wanda ofis sun sani an bani kuɗi, na ce ku ce ku bai da musu abun su. Amana ce gwamnati ban shi ya ja mani, kuma Allah sa ya ta ja mani ɗin, ban shakka ban shayi.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu. Ko da ma mun kasa abubuwan episode 1, episode 2, episode 3. Idan mun ƙara samun lokaci, insha Allah za mu ƙara ziyartar ka don mu ɗora ga inda an ka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Aliyu Azai, malami kuma almajiri kuma jami'i a wannan gwamnati. A wannan gidan TV na Bahasan Online TV da Zamfara Radio da Sky Newspaper da kuma sauran 'yan jaridunmu. Da fata Allah shi mai da kowa gida.
Kuma Allah ya isan mu Matawalle ga maƙiya munafukan jihar Zamfara, saboda gwamnati ne ita ke wahala da su yanzu. Billahi lazi munafukai.
Su ne matsala. Can da 'yan daudu, 'yan luwaɗi mun kai tawa ma.
Yanzu
Da masu jin Ƙur'anin Allah musai.
Yanzu kuma da
To yanzu da 'yan munafukai kuma, billahi lazi la ilaha illa huwa, zan fara aiki a da masu zan fara kenan. To zan fara, wallahi duk munafiki sai na ambata na cewa da munafiki ne, in ko saboda ƙasa za ta gani.
To muna godiya ranka ya daɗe.
Wassalamu alaikum.